To fa, wata sabuwa. Yanzu-yanzun zazzafan rikici ya ɓarke tsakanin 'yan bindiga da kuma wasu 'yan sa-kai a jihar Neja. Shi dai wannan rikici ya samo asali ne lokacin da wa'innan 'yan bindiga suka kawo hari, kamar yadda suka saba sun shigo cikin wannan gari sun fara kashe mutane, ba su san cewar lalle wa'innan 'yan banga su ma yanzu sun riga sun shirya ba, wanda a kwanakin baya dama sun taɓa zuwa wannan gari inda suka yi musu mummunan ɓarna. To amma wannan karon kuma sun zo ba sa'a, tunda yau an zo an kashe su, an ɗibi wasu sun ba da kuɗin fansa, gobe an kashe su, an ɗibi wasu sun ba da kuɗin fansa. To a taƙaice dai wannan karon ba su san cewar sun riga sun haɗa kai ba 'yan yankin garin, wanda lalle matasa da dama sun mallaki bindiga da kuma 'yan sauran sa-kai da suke wannan yanki, wanda 'yan bindigan nan suna kawo hari take yanke su ma suka faɗa musu, wanda kuma ikon Allah aka fara ɗauki ba daɗi, wanda lalle 'yan bindigan nan sun sha matuƙar wahala, wanda an kashe da dama daga cikin wayannan ɓarayin daji. Abin da zai baka haushi, su dai wayannan 'yan bindiga duk garin da suka riga suka sa gaba suka fara kai mishi hari, to matuƙar ba tura jami'an tsaro sun yi gadin wannan gari ba, to a ƙarshe sai an wayi gari wannan garin babu kowa. Domin abin da suke yi su wayannan 'yan bindigan shine, yau idan suka kai hari a gari suka kashe jama'a, sannan kuma suka ɗibi wasu suka ce a ba su kuɗin fansa, aka ɗauka aka ba su, to ko da sun sako wa'innan mutane sai an yi kaman an ɗan ƙyale wannan yankin, kuma wata rana sai a ƙara dawowa. Haka za a dinga zuwa ana mutane ɗauki ɗaiɗai, wanda duk yadda kuka so da ku zauna a wannan gari, dole a ƙarshe ku tashi ku bar wannan yanki. Yanzu irin wannan sa'a da mutanen wannan ƙauye suka samu, to maimakon yanzu 'yan bindigan nan su haƙura su daina zuwa, za ka ga ba haƙura za su yi ba, za su iya zuwa su yi gangami, wanda aƙalla idan yanzu sun zo su 500 ne, za su iya zuwa su dawo su 2000 ko 3000, wanda za a zo a ci gaba da fafata da mutanen wannan gari. Aƙalla sai sun tabbatar da cewar wannan gari sun tada shi. Abinda wannan 'yan bindigan suke yi kenan ko da wani lokaci. Amma yanzu idan cikin birane ne suka ce lallai za su yi haka, to sun tabbatar cewar akwai sojoji, akwai 'yan sanda, akwai 'yan sa-kai, akwai civil defense da sauran ma'aikatan gwamnati masu riƙe bindiga, wanda sun san lallai hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Ko kuma idan sojoji ne a wurin, idan suna faɗa da wa'innan sojoji, take yanke wasu za su kira waya kuma a ƙaro sojoji, wanda duk inda suka kai ga haɗin kansu, to lallai dole su haƙura su ƙyale su. Domin ko da wani lokaci su dama 'yan bindigan nan ba wai sun fi ƙarfin mutane ne ba, a'a, abin da suka fi mutane da shi shine haɗin kai. Lallai sun riga sun haɗa kansu guri guda, to shi yasa kake gani ko da wani lokaci waɗannan 'yan bindigan idan sun kawo hari suke samun nasara 100%. Amma ni na tabbatar da a ce su ma mutane za su dinga haɗa kai kamar yadda waɗannan 'yan sa kai suka haɗa kansu guri guda. Duk lokacin da aka ce yanzu an kawo hari, to kuma za ku yunƙura ku fita ku tunkari wannan 'yan bindigar. Idan za su kashe muku 50, ku ku kashe mutum biyar ne, gobe in sun zo ku ƙara fita. To in Allah ya so yarda su kansu za su yi ɗarɗar na zuwa wannan gari, tunda sun tabbatar cewa idan sun zo a cikinsu lallai za a kashe wasu. To amma abin da zai baka haushi shine mutanenmu ko da wani lokaci kansu ya riga ya rabu. Yau idan kuka haɗa kanku kuka mallaki makamai kamar yadda waɗancan 'yan bindiga su ma suka mallaki makamai, tunda kaga a ƙa'ida su ba gwamnati ne su ta ba su ba, son zuciyarsu ne yasa suka je suka ɗauka. To ku kuma in kun tashi mallakar bindigogi sai ku bi tsari na doka, sai ku mallaki wa'innan bindigogi. Idan kun mallake su, to lallai sai ka ga ko da an kawo muku hari irin wannan, to lallai kuma za ku iya kai musu hari. Domin yanzu da ce kullum kuna tara miliyan 10, miliyan 20 kuna ba wa'innan 'yan iskan, daga baya kuma suna dawowa suna kama ku suna kashewa, ni ina ganin ƙwanda lallai a ce kun haɗa kanku guri guda, wannan kuɗin kuna yin amfani da shi wajen ƙoƙarin lallai ku tabbatar da cewar kun kare kanku. Idan ba ku manta ba, babban malamin addini Sheikh Murtala Asada Sokoto ba sau ɗaya ba sau biyu ba yana fitowa yana kira musamman ga 'yan arewacin Najeriya lallai cewar su tashi su kare kansu, saboda irin wannan aika-aika da 'yan bindiga suke yi ma mutane ko da wani lokaci. Haka kawai babu gaira babu dalili sai su fito su dinga kama mutane suna kashewa. Sannan kuma mutane ko da wani lokaci in an kawo wannan hari kawai sai dai su ci gaba da gudu, ba za su taɓa tsayawa ba, saboda su ba su da wani makami wanda za su iya kare kansu. To shi yasa ake ta musu wannan ɗauki ɗaiɗai, kuma su rasa yadda za su yi su maganin wannan abu. Dan Allah dan Annabi, Idan yau ne farkon zuwan kuma tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi share ɗin bidiyon nan, ka yi liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Jama'a, ta ƙara faruwa, mai daɗin saurare shi ma ya sake sauka yanzu yanzun nan. Da farko dai bara in fara ba wa mutanen garin Wamba da ke Mariga Local Government a jihar Neja haƙuri. Ku yi haƙuri, wallahi sai yanzu na samu cikakken hujjoji akan update ɗinku. Duk da dai mutane da yawa sun kira ni sun bani labarin tun ranar 27 ga watan 4 2026, amma ina ta bincike sai yau na tabbatar da cikakken labarin na gaske ne, sannan zan bayyana shi a yau. Kun san cewar wayannan manyan na ƙasa idan su yana kanmu, muna faɗar abin da ba daidai ba wallahi cikuikuye mutum za su yi. Kai jama'a, ku tafa wa 'yan bijilan matasan garin Wamba, ku tafa musu, a tafa musu jama'a, sun yi abin a yaba musu. Abin da ya faru jama'a, ranar 27 ga watan 4 2026, 'yan bindiga, 'yan ta'addan daji, barayi masu garkuwa da mutane sun yo zuga kusan su 150, suka danno kai cikin garin Wamba da ke Mariga Local Government a jihar Neja. Suna shigowa 'yan ta'addan nan suka buɗe wuta. Kun san haka suke, da sun shigo gari su buɗe wuta sai su hargitsa kowa, in baka yi sa'a ba ka fito kai ta inda suke su harbe ka. To fa daga jin wannan wuta ashe matasan nan a shirye suke, su ma suka fito suka ja tunga alaji, aka ci gaba da fafatawa. To an ce dama ba a cin gari sai da ɗan gari, mai gari da garinsa ya san inda yake mai ƙaiƙayi alaji. Wayannan matasa 'yan vigilant suka rarraba kansu suka zagaye garin, duk wata ƙofa ta fita daga garin suka bi suka tare. Sannan wasu daga cikinsu kuma sun tunkari 'yan bindigan, ana ta ba ta kashi, suka koro 'yan bindigan nan, da 'yan bindigan nan suka ji wuta ta yi wuta, ba wani sarki sai Allah, sun ga suna ta faɗuwa, sai suka ce kafa mai na ci ban baki ba, sai suka ari na kare. Wato abin mamaki, ba su san inda za su musu fita, wasu jaruman zakakuran 'yan bijilan ɗin suna gurin ba. Ran da Allah ji kake kayan ana bazan da su. A su kusan 150 ɗin nan da suka shigo, na rantse da Allah bai fi mutum 10 ne suka fita ba. Jaruman matasan nan duk sun barar da su, sun ragargaje su, sun zubar da su. Wannan ne yasa za mu kira ga gwamnati, ga masu hannu da shuni, ga manyan sarakuna, lalle lalle irin waɗannan local vigilante ɗin a ci gaba da ba su makamai masu kyau, masu aminci na zamani, waɗanda za su dinga ragargaje waɗannan 'yan ta'adda, domin suna taimakon sojoji fiye da yadda ake zato ko tunani. Yanzu gashi ba sojoji a garin, su ne suka tare, sun ɓarar da mutum 100 da 'yan bindiga. Saboda haka a taya mu yaɗa wannan bidiyo, muna yi wa waɗannan 'yan bijilan addu'a, Allah ya ƙara muku ƙwarin gwiwa, Allah ya ƙara tsare ku, Allah ya ƙara muku nagarta. Allah a ci gaba da raba sirrika da Allah ya hore wa mutane, na bindiga, na kwari, na wuƙa, na ƙarfe, kai na sagau, na mantau, na shashatau, na komai ma a rarraba wa mutane domin kare kai, saboda wannan ita ce kaɗai hanyar. Jama'a, a taya mu yaɗa wannan bidiyo.
Jama'a, kun ji dai cikakken yadda aka yi aka ragargaji wayannan 'yan bindiga, kuma abinda wayannan mutanen ƙauyen suka yi shine daidai, kuma haka ya kamata sauran jihohi musamman na arewacin Najeriya su ma haka mutanen ƙauyukunmu ya kamata su haɗa kai su ma su mallaki makamai kamar yadda waɗannan suka mallaki makamai, domin dama ita wannan matsala na rashin tsaro da muke fama da ita ta fi damun mu ne, musamman mu mutanen ƙauye mu aka fi ma irin wannan aika-aika. Nan cikin gari ana yin abun, to amma za ka samu abun ɗaiɗaikun mutane ne suke zuwa su ɗauka, kuma mafi yawanci in sun zo za ka ga irin wannan ba a cika kashe mutane ba, domin idan suka ce lalle za su buɗe wuta kamar yadda suke buɗewa a ƙauye, yanzu za ka ga jama'a sun taru, wanda kuma idan jama'a suka taru, ni na tabbatar ba bindiga suka zo da ita ba, ko jirgin yaƙi suka zo da shi, lallai da jifa za a ƙarar da su. To shi yasa kake ganin mafi yawanci in sun zo cikin gari ba su cika harbi ba, sai in sun ga alaman cewar asirinsu zai tonu, ko kuma sun ga alamun cewar wani yana ƙoƙarin ya kawo musu hari, sai su ƙoƙarin su ma su kai mashi hari. Amma mafi yawanci za ga sukan lallaɓa ne, wani lokaci sai su zo su yi garkuwa da mutane masu tarin yawa, ba ma za a taɓa sanin sun zo ba, tunda sai su zo har su tafi ba ma su harbi kowa a wannan gurin ba, kuma ba ma a ji ƙarar bindigar su ba, sai dai in guri ya ƙure musu, kamar yadda nake gaya muku. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan kuma tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai.